أن يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. وفي صحيح مسلم عن زيد بن أرقم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها.
خير.
أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، وعلم لا ينفع، ودعوة لا يستجاب له.
نعم.
وفي الصحيحين عن عائشة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Wannan wasalin ne ya ruɗa ne suka masa.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 25 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan tara shekarar miladiya 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar الشيخ العلامة الإمام شمس الدين أبو عبد الله محمد ابن أبي بكر ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى.
آمين.
Wannan shine darasinmu na 174 a cikin wannan littafi, wanda ya ƙunshi addu'o'i da azkar na Annabi sallallahu alaihi wa sallama a munasabobi daban-daban. Kuma muna cikin fasili na 75, wanda ya ƙunshi gamammun addu'o'i da zikirai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kowane musulmi ya kamata ya san su domin ya lizimce su. Yau za mu tashi kan hadisin Anas ibn Malik. Malam ya ce wa fi sahihain min hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, ya zo cikin sahihaini, Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik. Qala, ya ce kuntu akhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Fa kuntu asma'uhu yukthiru an yaqula, kuma na sha jin sa sau da yawa yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni daga damuwa da bakin ciki, wal ajzi wal kasal, da gazawa da kasala, wal bukhli wal jubn, da rowa da kuma ragwanci, wa dala'id daini, da rinjayar bashi, wa galabatin rijal, da kuma wato da nauyin bashi, wa galabatin rijal, da kuma rinjayar mazaji. Wa fi Sahih Muslim an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول، يا زو cikin Sahih Muslim daga Zaid dan Arqam radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kasance yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal, ya Allah, lalle ni ina neman tsarinka daga gajiyawa da kasala, wal jubn, da ragwanci, wal bukhli, da rowa, wal harami, da tsufa, wa azabil qabri, da azabar qabari. Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah, ka bawa raina taqawarsa, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, Ka tsarkake shi, kai ne fiyayyen wanda ya tsarkake shi. Anta waliyuha wa maulaha, kai ne majibincinsa, kai ne mai taimakonsa, kai ne majibincinsa. Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha, ya Allah, ina neman tsarin ka daga zuciyar da ba ta kaskantar da kai, wa nafsin la tashba, da ran da baya koshi, wa ilmin la yanfa, da ilimin da baya amfani, wa da'watin la yustajabu laha, da addu'ar da ba a ansa ta. Hadisin Anas dan Malik, hadimin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda mahaifiyarsa ta kai shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dan kankani. Lokacin da Annabi ya yi hijira, ya zanto mai masa hidima a gida, a gida da waje. Ya lizumci Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10 yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi rawaito wannan hadisin kamar yadda ya faɗi matsayinsa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce kuntu akhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, na kasance ina yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Wannan kadai ya ishe shi daraja, ya ishe shi martaba, ya ishe shi ɗaukaka, ya zanto mai yin hidima ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, zama hadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To shine yaji wannan hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce ya ji Annabi yana yawan faɗar wannan addu'a. Wato ba sau ɗaya sau biyu ya ji ba, ya ji sau tari Annabi yana yin wannan addu'a, yana neman tsari daga waɗannan abubuwa da ya ambata guda takwas. Kowaɗanne guda biyu ‘yan uwan juna ne. Alham wal hazan ‘yan uwan juna ne, al'ajzi wal kasal ‘yan uwan juna ne, hakanan al-bukhli wal jubn ‘yan uwan juna ne, hakanan dala'ud daini wa ghalabatir rijal ‘yan uwan juna ne. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah
Amin.
a littattafansa daban-daban, a wurare daban-daban, ya yi magana akan wannan hadisi, akan waɗannan abubuwa guda takwas da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah daga gare su. Kamar yadda za ku iya gani a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim a mujalladinsa na 7, shafi 713 har zuwa 714. Haka nan a cikin Rawdatul Muhibbin a shafi na 610. Haka nan a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a mujalladi na 4, shafi na 297 zuwa 298. Haka nan a cikin Tariqul Hijrataini a mujalladi na 2, shafi na 606 zuwa 607. Haka nan a cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada a mujalladi na 1, shafi 312 zuwa 313 zuwa 315. Haka nan a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa, shafi na 178 zuwa 179. Wannan ɗaba'ar duka sababbin ɗaba'a, ba tsohuwar ɗaba'a ba.
Na'am.
Ɗaba'ar Daru Ata'atul Ilm da kuma Alamul Fawaid. Da haka za mu kula, Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya wato ba ma wannan hadisi muhimmanci ƙwarai. Kusan littattafai a nan mun ambaci guda shida daga cikin littattafansa, a ko'ina sai da ya magana, kusan kuma magana ɗaya ce, la iyaka dai kawai akan ɗan samu bambancin lafuzza kaɗan, amma dai abu ɗaya suka ƙunsa maganganunsa. Inda Ibn al-Qayyim ya faɗi waɗannan abubuwa, kamar yadda muka ce, kowaɗanne biyu tare suke tafiya da juna. Annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, ya Allah, lalle ina neman tsarinka daga damuwa da baƙin ciki. Yace to a waɗannan duka abubuwa guda biyu suna da alaƙa da abin al-makruh ko fawatil mahbub, wato wani abin ƙi ya samu mutum, abin ƙin da ya same shi ko wanda yake gudun ya same shi, al-makruh al-waqi ko al-mutawaqqa, wanda ya same shi ko yake gudun ya same shi. Dan adam yana tsoron, wato yana Gudun wani abu ya same shi a baya, yana kuma tsoron kada wani abu nan gaba ya same shi wanda ba mai kyau ba. Haka ɗan adam yana neman tsari daga fadawa cikin waɗannan abubuwa guda biyu, ko da ya fada cikin wani abu da zai baƙin ciki a kansa na ya rasa wani abin da yake so ko wani abin da baya so ya same shi, ko kuma ya ji tsoron wani abin da yake tsammanin nan gaba zai iya samunsa, ko ya rasa wani abin da yake so nan gaba. To waɗannan abubuwa guda biyu na farko da annabi ya nemi tsarin Allah daga gare su suna da alaƙa da wannan. Alham shine al-khawf mimma yustaqbal, mutum ya riƙa tsoron abin da zai faru nan gaba, shine Larabawa suke ce masa alham. Ringa damuwa akan wani abin da yake tsammanin ya same shi mara kyau, ko kuma ya riƙa damuwa akan wani abin da yake tsoro ya rasa wanda yake fatan ya samu. To wannan shine alham. Dan adam baya rabuwa da wannan, yana tsoron wasu abubuwa da yake fargabar su same shi nan gaba, ko dai a lafiyarsa, ko a dukiyarsa, ko a ƴan uwansa masoyansa, ko kuma yake baƙin ciki akan wani abin da ya riga ya wuce, wanda shine alhazan ko alhuzn, duk ma'anarsu ɗaya. Abin da ya riga ya wuce wanda ba bai masa daɗi ba, to zai tarka baƙin ciki akan wannan. To annabi alaihi salam yana neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga waɗannan abubuwa guda biyu, kada ya faɗa cikinsu, kada ya zauna yana tunanin wani abu da zai iya samun shi mara kyau nan gaba, ya cika masa zuciya, ya hana shi sakat, ya hana shi nishaɗi, ya hana shi karsashi, ya hana shi walwala. Domin duk sanda zuciya ta cika da damuwa na wani abin da take tsoron ya faru da gare ta, to zaka samu ma'abocinta baya da walwala, baya da karsashi, baya sakin jiki. Duk inda yake zaka ga alamar damuwa a tare da shi, zaka ga alamar wato rashin nishaɗi da walwala a fuskarsa. To haka nan idan abu ya riga ya faru na baƙin ciki, to duk sanda zai tuna wannan abin zai yi ta damunsa, wannan baƙin cikin zai iya sarƙafe shi, hana shi komai. To annabi yana neman tsari daga waɗannan abubuwa guda biyu, ko dai abin da ya riga ya wuce kada ya ci gaba da zama a zuciyarsa yana damunsa, yana hana shi walwala. Annabi sallallahu alaihi wasallama a baya can a rayuwarsa ya gamu da abubuwan da suka taɓa zuciyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutuwar baffansa Abu Talib a lokacin da yake buƙatarsa, da mutuwar matarsa Ummul Mu'minin Khadija a lokacin da yake buƙatarta, da kuma yadda kafiran Qurayshawa suka suko shi gaba da tsangwama da hantara da cutarwa shi da magoya bayansa, har ma tilasta wasu suka fita suka bar garin, suka bar dukiyarsu, suka yi hijira. Wannan babu shakka damuwa ce da har malamai suke kiran wannan amul huzn, shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga cikin damuwa. To haka a cikin rayuwa abubuwa sukan gidayo wa mutum wanda za su sa shi ta damuwa. To idan mutum bai nemi tsarin Allah daga wannan damuwar ba, sai ka ga wata damuwar gaba ɗaya ta kai shi ƙasa, ta lalata shi, ta rusa masa komai. Duk wasu abubuwa da yake yi sai ka ga ya daina yi. Ɗan kasuwa ne sai ya daina zuwa kasuwa, ko da ya je ka ga ya tafi, ba zai zauna yadda ya saba ba, ba zai kula da harkar kasuwancinsa ba yadda ya saba. Hakanan in ma'aikaci ne shi ma zai ta wasa da aikinsa, ya ƙi zuwa lokacin da ya kamata ya je, ko in ya je ya ƙi tsayawa ya aikin da yake gabansa, ko ya baro gurin aikin kafin lokacin da ya kamata ya baro. Hakanan a gidansa ba za ka gan shi da nishaɗi da walwala a cikin iyalansa ba. Kullum fuskarsa a turniƙe, a murtuke, yana tuna wannan damuwar. To irin wannan damuwar in ta riga ta sarƙafe zuciyar mutum, to.
To tana kai shi ƙasa ne, kuma komai nashi zai ta lalacewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya tsare shi daga irin wannan damuwa ta wani abu da ya riga ya gabata. Haka nan Allah ya tsare shi daga damuwa akan wani abin da tukunna bai faru ba, ya sa tsoronsa a zuciya da fargabar wannan abin, kullum yana tunanin zai faru da shi. Shi ma wannan abu ne da yake rusa duka wata walwala ta ɗan adam, kuma zai zanto al'amuransa sun ƙi ci gaba, sun ƙi yin gaba. Saboda matuƙar dai mutum zai sanya tsoron wani abu a gabansa wanda bai gan shi ba, bai zo ba, amma ya riƙa hararo zuwansa, ya riƙa tunanin zai same shi, wannan ɗan ba inda zai ci. Shi ma zai zama wannan tsoron gaba ɗaya ya dabaibaye shi, ya kanannaɗe shi, ya hana shi motsi nan da can. Ɗan adam a rayuwarsa tafiya yake yi, kuma tafiyan nan ana son ya yi ta mai kyau zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kamar da muka sha faɗa, tafiya muke yi, ba tsaye muke wuri guda ba. Yau da gobe ɗin nan tafiya take da mu, ta ya da mu wannan zango, ta kai mu wannan zango, ta ya da mu. Yayin da mutum ya haɗu da wani abin damuwa a halin tafiya, in ya zauna guri guda ya ƙi motsawa nan da can, to tafiyarsa ce za ta dakata, kuma abokan tafiyarsa za su tafi su bashi. Waɗanda yake hankoran ya je ya iske, waɗanda suke masoyansa, to zai ƙara nisa da su, domin zai zanto ya tsaya shi bai isa ba, kuma wani abin da yake ƙoƙarin ya cin masa na cutarwa zai zo ya same shi. Don haka babu wata hikima ga mutumin da ya samu kansa cikin wata damuwa ya yanke tafiyarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya zauna wuri guda. In yayi haka, to ba ci gaba ya samu ba, kuma bai kama hanyar da zai warware matsalarsa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda suke tare da juna, ko dai abin da ya riga ya wuce, ko kuma abin da nan gaba ake tsoron ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya tsare shi daga wannan alhammu wal hazan. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake sifanta mutanen ƙwarai da irin kyakkyawan sakamako da za su samu na rayuwa nan gaba, sai ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, fala khawfun alaihim fima yastaqbilun wala yahzanuna fima mada.
Allah Allah.
Ba sa bakin ciki, ba sa damuwa akan abin da suka bari, ba sa damuwa abin da ba sa jin tsoron abin da za su iske gaba, sannan kuma ba su da damuwa akan abin da suka bari a baya. Duk wanda ya koma ga Allah subhanahu wataala, to ya tafi ya bar masoyansa, ya bar ƴan uwansa, ya bar ƴaƴansa da iyalinsa, ya bar dukiyarsa, ya bar komai nashi a nan. Duk mutumin da za a raba shi da waɗannan, babu shakka yana cikin halin damuwa da baƙin ciki. Sannan kuma zai zanto mai tunanin abin da zai je ya iske gaba, yana tunanin kwanciyar kabari, tambayar kabari, fitinar kabari, uwa uba bayan tashi domin hisabi, abin da zai fuskanta na hisabi da kuma makomarsa ta ƙarshe ta har abada. To shine Allah subhanahu wataala yake yi ma irin waɗannan bayi nashi na ƙwarai albishir cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu wani tsoro tare da su na abin da za su fuskanta nan gaba, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin abin da suka bari a baya ba. To kaga wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya masa, ya tsare shi daga bakin cikin abin da ya bari ya baro a baya da kuma damuwa game da abin da zai iske nan gaba. Sannan ya ce wal ajzi wal kasal, da gazawa, kasawa da kuma kasala. Waɗannan su ma abubuwa tare suke, dukkaninsu za mu ga wasu abubuwa ne da suke da alaƙa da daƙile bawa da cimma wani abu na alkhairi, samun wani abu na alkhairi. Takhalluf al'abdi an asbab alkhairi wal ilaj ko wal falah, za su daƙile bawa daga cimma wani alkhairi ko cimma wata rabauta. Sau haka su ma abubuwa ne biyu tare da juna. Al'ajiz, bambancin su, al'ajiz gazawa, Wanda zai gaza to daman ba zai iya ba ne, ba ya da zaɓi. Wani abu ne mai amfani amma ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba. To wannan shine gajiyawa ko shine gazawa. Alkasal, kasala kuwa, wannan shine bai sa wa zuciyarsa ba, wato ya rasa irada a cikin zuciyarsa. Wancan adamul qudra, wannan adamul irada. Al'ajiz adamul qudra ne. Mutumin da ya kasa ba a zarginsa me yasa ya kasa, saboda daman can Allah subhanahu wataala bai bashi iko ba. Mutumin da bai fitar da zakka ba saboda bai mallaki dukiyar da zai fitar ba, ba a zarginsa cewa dan me baka zakka, ba shi da abin da zai yi zakkar, haka me yasa za a zarge shi? Ko mutumin da bai taɓa zuwa hajji ba ko umara, saboda ba shi da abin da zai je hajji da umara, kuma ba da wani wanda zai biya masa ya je. To kaga wannan shi ma dan ba a gan shi a can ba ya kasa zuwa, ba za a zarge shi akan wannan ba, saboda wani abu ne da ya fita da ƙarƙashin ikonsa. Da Allah ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane ga wanda yake da iko. Saboda haka wanda ba shi da iko ba a kama shi da abin da bai zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kama wani rai da laifin wani abu sai abin da zai iya yi, abin da yake da ikon yayi ya kasa yi. To kaga wannan al'ajiz yana da alaka da gazawa saboda baka samu ikon da zaka yi abin ba. Alkasal kuma Allah ya baka iko amma kasala da san jiki da mutuwar jiki da rashin himma da rashin irada. Shi wannan na biyu kaga Ubangiji subhanahu wataala ya bashi iko, amma saboda kawai san jiki ba zai tashi yayi abin da ya dace ba, ba zai tashi yayi abin da zai amfane shi ba ko ya amfani waninsa. To kaga dukansu sun kasa kaiwa ga abin da zai amfane su, sun kasa kaiwa ga abin da za su rabauta da shi. Ɗaya saboda bai da ikon yin abin tun farko, ɗaya kuma saboda tsabar kasala da san jiki da mutuwar jiki ya kasa tashi yayi abin da zai amfanar da shi. To kaga duka waɗannan biyu suna da alaƙa da juna, illa iyaka na farko ba abin da za a zargi mutum ne a kansa ba, na biyu kuma shine abin da za a zargi mutum a kansa. Alkasal wani lokaci yakan haifar da al'ajiz. Alkasal qad yu'addi ila al'ajiz. Wato mutum Allah ya bashi ikon da zai yi wani abu da zai amfane shi ko ya amfani wani, amma saboda kasala sai ya ƙi. Wannan kasala ta zama masa jiki, jikinsa ya saba da wannan rashin karsashi da rashin wato kazar-kazar, wannan ya haifar masa da ajiz, ya haifar masa da gazawa, ta yadda ko da abin ya zo ga dangadan gabansa ya kasa yi, saboda ya riga ya gadar wa jikin wannan kasalar, kasalar ta bi jikinsa har ta zama masa ɗabi'a. To kaga wannan gajiyawar wacce kasala ce ta haifar da ita, ita abin zargi ce. Shi yasa ya zo a wani hadisi, wa min al-ajzi ma yulamu alayhi ko ma yulamu alayhi al-insan ko ma yulamu alayhi al-abd. Daga cikin gajiyawa akwai wanda za a zargi bawa akanta, za a kama bawa da ita. To wannan gajiyawar ita ce gajiyawar da kasala ce ta haifar da ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga waɗannan abubuwa guda biyu tare. Kada Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da gazawa, ga abu yana son yayi amma ya kasa samun ikon yin sa. Allah ya bashi ikon yin duk wani abin da zai zamo alkhairi gare shi ko ga al'ummarsa. Sannan kuma yana neman tsarin Allah ya tsare shi daga san jiki da mutuwar jiki da kasala. Bayan Allah ya bashi ikon yin abu amma saboda tsabar kasala da san jiki da mutuwar jiki ya ƙi yin abin. Kaga duka abubuwa ne guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah da su, kuma dukkaninsu suna da alaka da kasa cimma abin da bawa yake, abin da zai amfanar da bawa ko ya amfanar da waninsa. Sannan sai na biyu, aljubun.
Da al-bukhl, sai na uku, kashi na uku, al-jubn da al-bukhl. Yace wal bukhl wal jubn, da rowa da kuma ragwantaka. Waɗannan sifofi ko kuma waɗannan abubuwa guda biyu suna da alaƙa da rashin mutum ya amfana ko ya amfani waninsa da jikinsa ko da dukiyarsa. Da jikinsa ko da dukiyarsa. Al-bukhl shine mutum Allah ya wadata shi amma ya kasa amfana da wadatar da Allah ya masa. Ba za a ga alamar wadatar tare da shi ba, ballantana a ganta tare da waninsa da yake tare da shi. Shi karan kansa bai ci ba, iyalansa ba su ci ba, na kusa da shi ba su ci ba, balle na nesa. Yana da shi amma ya kankame, ya ainihin tattare, ya ƙi amfana kuma ya ƙi amfanarwa. Wannan shine Allah subhanahu wataala ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk aka tsare daga tsananin rowar da take zuciyarsa, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Babban rabo yana tare ga wanda Allah subhanahu wataala bai jarabe shi da rowa ga kansa ba da kuma waɗanda suke tare da shi. Rowa cuta ce. Rowa cuta ce, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir, Imam Ahmad ya fitar da shi, Bukhari al-Adab al-Mufrad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ‘yan ƙabilar Bani Salima, ya Bani Salima, man sayyidukum? Ya ku Bani Salima, waye shugabanku ne? Sai suka ce da shi Jadd ibn Qais, illa anna nubakhiluhu. Jaddu dan Qais, sai dai mu muna ganin sa maruwaci. Suka ce shugabansu shine Jadd ibn Qais, Jaddu dan Qais, amma fa muna ganin sa maruwaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna adwa dawa'il bukhl, bal sayyidukum Amr ibn al-Jamuh. Annabi ya ce mafi tsananin cuta, wato cutar da za ta samu jiki ko zuciya, ta ce rowa, ita ce rowa. Ya ce bal a'a, ba wancan ne shugabanku ba, shugabanku Amr ibn al-Jamuh. Wannan Amr ibn al-Jamuh a lokacin jahiliya kafin shigarsa musulunci shine mai kula da gumakansu. Kana yaqumu ala asnami, shi yake kula da gumakan wannan kabila ta Bani Salima. Bayan ya musulunta, duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yayi aure, to shi yake ɗaukar nauyin walimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi ya ce shine shugaban ku, ba wancan marwaci ba, saboda yana tare da wata cuta, cuta mai tsanani, ita ce rowa. Ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, walillahi mirathu as-samawati wal ard, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗanda suke rowar abin da Allah ya ba su na falalarsa, kada su zaci alkhairi ne gare su, bal huwa sharrun lahum, a sharri ne gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, za a yi musu sakandami da abin da suke rowa da shi ranar gobe kiyama. Sakandami sarƙar da ake sawa a wuya. To za a mayar da wannan abin da suka yi rowa da shi ranar gobe kiyama sarƙa ta wuta a ɗaura musu a wuya. Allah ce gadon sama da ƙasa din nashi ne, kuma Allah yana sane, mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Saboda wanda yake Allah ya jarrabe shi da ruwa, to ba wai ga haƙƙin kansa kaɗai ba, ga haƙƙin mutane kaɗai ba, zai gaza wajen fitar da haƙƙin Allah.
Za ka samu a wajen fitar da haƙƙin Allah ba za ka same shi yana ƙoƙari a nan ba, saboda rowar da ta riga ta mamaye ta ci ƙarfin zuciyarsa. Sannan zai zama mai gazawa a haƙƙin waɗanda haƙƙoƙinsa yake wuyansu, kamar iyalansa da 'ya'yansa ƙanana da yake ɗaukar nauyin ciyar da su, da iyayensa waɗanda suke da rauni suke buƙatar taimakonsa, da wasu daga cikin danginsa waɗanda suke da haƙƙin ya taimaka musu da abin da Allah ya bashi. Duk zai zamo mai gazawa a wannan wurin saboda rowar da ta riga ta ci ƙarfin zuciyarsa. To ballantana kuma ya samu ya zama mai taimakawa waɗanda suke na nesa. Saboda haka zai zamo mai gazawa a haƙƙin kansa ma, a haƙƙin kansa. Annabi yana cewa inna li nafsika alayka haqqan, akwai haƙƙi ga kanka a kanka, kanka yana da haƙƙi a kanka. Inna Allaha yuhibbu idza an'ama ala 'abdin an yara athara ni'matihi alayhi. Allah yana son idan ya ni'imta wa bawa ya ga alamar ni'imar tare da shi. To zai zanto hakaran kansa ma bai wadatar da kansa ba, bai ci mai kyau ba, bai sa sutura mai kyau ba, bai zauna wuri mai kyau ba, ballantana kuma ya taimaka ma wasu wanda suke ƙarƙashinsa su ma su ga haka. Saboda haka akwai rashin amfani ga kansa da ƴan uwansa da sauran al'umma da dukiyar da Allah ya bashi, bata amfane shi ba. Wannan shine al-bukhl, tun ya kasa isa, ya kasa amfanarwa da dukiyarsa da Allah ya bashi. Wal jubn, shi kuma tsoro. In ce tsoro ana nufin ragwanci, wato ya zanto ba shi da shaja'a, ba shi da jarunta a komai, za ka samu matsoraci ne. Don haka wanda yake matsoraci to ba za ka same shi mai ƙoƙari ba wajen karɓar haƙƙinsa, ballantana kuma ƙoƙarin haƙƙin wasu. Ba za ka same shi mai ƙoƙari ba wajen tsayawa akan gaskiyar da ya fahimta, ballantana ya yi ƙoƙari ya yi jarunta ya fahimtar da wasu. Saboda tsoro zai kasance duk sanda wata gaskiya ta zo, in yana ganin akwai barazana wajen riƙe gaskiyar zai sake ta. To irin sa ba za ka taɓa samun kuma ya wato ba da rayuwarsa ba wajen ya ga ya kare gaskiya ko ya ɗaukaka lamarinta, ya ba wa masu ita kariya. Wasu malamai suna cewa abubuwan nan biyu a haɗe suke, wato tare suke tafiya, al-bukhl da al-jubn. Al-bukhl yastalzimu al-jubn. Duk sanda aka samu mutum marowaci to za a same shi kuma matsoraci. Duk sanda yake matsolo to zai zama kuma mai tsoro. Suka ce domin mutumin da ba zai iya sadaukar da dukiyarsa wajen ya amfanar da wasu ba, ya kake jin zai iya sadaukar da ransa wajen ya kare wasu? Ba zai iya ba. Suka ce to duk inda aka samu mutum marowaci to za ka same shi kuma matsoraci ne. Kuma wannan tsoron shi zai hana shi ciyar da dukiyarsa, domin yana tsoron kada ya talauci, kada ya zama baya da shi. Kullum yana munana wa Allah subhanahu wataala zato kan abin da ya bashi. In ya yi wa Allah abin da Allah yake so, zai iya rasa abin. Wannan yakan suka lazimci juna, duk da ba dole ba ne hakan ta kasance koyaushe. Ba dole ba ne dan mutum ya kasance mai jarinta kuma ya zamo mai karamci, mai kyauta. Ba dole ba ne. Zai iya zanto mai jarinta ne amma kuma marowaci ne. Ibn al-Qayyim yana cewa kamar mutanen, kamar ka ummatu Turk, kamar al'ummar Turkawa. Wancan lokaci aka ce Turkawa ba ana nufin kawai jinsin Turka ne yanzu ba, har Turawa duk su da za ku yi. Awa zai baka ta yi ba, saboda bai girka da kai ba, wanda a musulunci wa yu'thiruna ala walau kana bihim khasasa.
Suna fifita wasu a kansu ko da su suna da buƙata, su haƙura da tasu buƙatar su ce wa ɗan uwansu gashi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To bature bai san wannan ba, ba magana.
Wadala iddain.
Sannan sai kashi na wa dala'id daini wa ghalabatir rijal. Wa dala'id daini shine nauyin bashi, wato bashi yawa mutum nauyi a kansa, bashi yawa mutum nauyi a kansa. Ana cewa bashi yawa mutum nauyi, ya nauyaye shi saboda ya ci bashi, ya ci bashi, ya masa yawa. Ghalabatur rijal shine wasu su fi ƙarfinsa, wasu mazajen su fi ƙarfinsa, su haushi, su zanto sama da shi, su danne shi ko su taushe shi. To duka waɗannan abubuwa guda biyu suna da alaƙa, suna da alaƙa don kowannensu istila'ul ghairi ne alai, wani ne zai haye sama da shi, ko dai wani ya hau kansa saboda yana bin shi bashi, saboda haka zai riƙa gaya masa magana irin wadda ya ga dama, ba yadda ya iya, zai zage shi, zai ɓace shi, zai hantare shi, zai wulaƙanta shi, ba ya da bakin magana saboda basussukansa da ya ci. Saboda haka kaga wani ne zai hau kansa, wani ne zai yi wato rinjaye a kansa, to amma kuma bi haƙƙin, da dalili, ba haka kawai ba, ya ci bashinsa ya kasa biyan shi, saboda haka dole ne ya saurari duk wata magana da ta fito daga bakinsa, ba yadda ya iya, akwai haƙƙinsa a kansa. Ghalabatin rijal, wasu saboda sun fi ka ƙarfi, ba gaira ba dalili su riƙa nuna maka fin ƙarfi. Idan ka zo neman wani haƙƙinka su hana, idan suka ka kusa zuwa kan haƙƙinka su tunkuɗe ka, su hana ka isa ga haƙƙinka, su danne maka haƙƙinka, su ta maka zawon ƙasa, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wata gaskiya da suka taka ba. To kaga wannan ghalabatul rijal ne bila haqq, kaga istila'ul haqq, istila'ul ghairi ne lakin bi ghairi haqq. Saboda haka dukkanin su wasu ne za su yi sama da kai, su gaya maka, su yi maka yadda suke so, ɗaya da gaskiya, yana da gaskiya saboda yana da bashi da ka kasa biya, ɗaya kuma saboda zalunci kawai. To duka waɗannan abubuwa biyu annabi yana neman tsarin Allah daga gare su. Allah ya masa tsari daga waɗannan abubuwa guda biyu, kada ya zanto basussuka sun sa wasu za su iya gaya masa abin da suka ga dama, su nuna masa wato abin da ‘yan yatsa ko su ci zarafinsa. Ɗaya kuma haka kawai saboda sun fi ƙarfinka su zalunce ka. Annabi ce to da Allah ya masa tsari daga waɗannan duka biyu. To waɗannan su ne abubuwa guda takwas da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga gare su. Za mu ga hadisin Zaid ibn Arqam wanda yake cikin Sahih Muslim, ya ƙunshi huɗu daga cikin waɗannan abubuwa, wato kaso na farko, kaso na biyu da na uku, sai ya zo kuma da ƙarin wasu. Ya ce wa fi sahih Muslim an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. يا الله إنا نيمان كتسريني daga gazawa da kuma kasala, wal jubun da ragwantaka, wal bukhul da kuma rowa. Sai ce wal harami da tsufa tukub. Alharam shine tsufa tukub, shine arzalul umur, shine mutum ya kai wato wani mataki da zai samu matsala a tunaninsa da hankalinsa, ya zama wani gaula-gaula haka.
Wannan shine haram, shine tsufa tukub. Wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzal al-umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Shi daga cikin ku akwai wanda Allah yake karɓar ransa tun yana matashi ko yana dattijansa, akwai kuma wanda ake kai shi har zuwa ga tsufa tukub, shine arzalul umr, har zuwa ga tsufa tukub, likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a, ya zanto bai san komai ba daga abin da baya daga baya sani, wato duk ya mamanta abubuwa, zanto abubuwa wanda suke a fili a zahiri amma sai ya manta su, sai ya manta ‘ya'yansa ma ya manta sunayensu, ɗansa ya zo ya ce kai ya ma sunanka, ko ya riƙa ɗaukan sunan wanda yana maka ma wancan, wanda ya taho ya kira shi da sunan wancan wancan, ko duk sanda ka zo gunsa sai ya tambaye ka kai waye, ka gaya masa kai ɗan gidan waye ne, ni ai na wajen wance ne, wata yarsa ni ɗanta ne, kaza kaza kaza. Goma in ka zo sai ya ce kai waye. Saboda wani lokaci ma ana zaune zai maka tambaya ka ansa masa, minti 2 sai sake maka wannan tambayar. Ya ce ina kake, ka ce kasuwa nake zuwa. Ku ci gaba da hira, an jima ya ce ina ma kake yanzu, ka ce kasuwa nake zuwa. Haka za ku ta yi da shi. Da ka faɗa minti 2 3 ya manta. Akwai ma wanda aka ce sunansa ma sai ya tambaye ni koyya ku sunana, ku tuna mu, ya manta sunansa, ya ba sunana. To shine likai la ya'lamu min ba'di ilmi shay'a. Wannan shine arzalul umr.
Ga rigima. Allah shi san baka fahimce shi ba sai.
Ba kowa ne yake yin shekaru da yawa. A da can sukan ɗauki mu'ammarun, su ne wanda suka haura shekara 100. A ce al-mu'ammar shi ne wanda ya haura shekara 100, 120, 125, 130, 150, 300. Ba zai 300 ba?
Sai ka ce aljani. Sai dai aljani ko.
Akwai littafin Abu Hatim Sijistani.
Na'am.
Sahal ibn Muhammad Abu Hatim Sijistani, sunan shi Kitabul Mu'ammari.
Na'am.
Kitabul Mu'ammari.
Littafi ne da ya tara sunayen waɗanda aka ce sun yi shekaru masu yawa a duniya. Da sa Annabi Nuh. Shi ya ce ma shekarun Annabi Nuh 1450. Saboda sai da ya shekara 250 aka aiko shi annabi.
Allah, Allah, Allah.
Ya zo ya yi shekara 50,000 kafin dufana.
La haula wala.
Kafin dufana, bayan dufana kuma ya sake yin shekara 250.
Allah.
Kaga in ka hada 1450.
Wane mutum?
Eh.
Wane mutum?
Akwai Aksam ibn Saifi. Sun ce ya yi shekara 330. Ya riski zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tarjamarsa tana cikin Isaba na Ibn Hajar, 330. Amma masu 120 wannan suna da yawa. Za su 120, 130. Az-Zahabi yana da littafi Ahlul Mi'ati Fasa'ida. Ahlul Mi'ati Fasa'ida. Ya tattara waɗanda suka yi shekara 100 abin da ya sama. 100 abin da ya sama. To akan samu waɗanda za su yi shekarun da yawa kuma babu wani abin da yake samun ƙwaƙwalwarsu ko tunaninsu ko fahimtarsu. Misala ka samu mahaddacin Alƙur'ani ya susuce. Allah yana tsare masa ƙwaƙwalwa. Sannan waɗanda suke tsare Gaɓoɓinsu daga saɓan Allah, su ma Allah yana tsare su ko da sun tsufa. Ihfazillah yahfazka, ka tsare Allah sai tsare ka. Tsarewar da Allah zai maka ba kawai ya tsare ka daga mugaye ba, ko ya tsare ka daga namun daji, ko a'a, ya tsare ma gaɓoɓinka. Kamar yadda aka Imam Tabari an zo fita bakin kogi, abin ya tsaya, jirgin ruwa ya tsaya, ya zo zai fita, ya haura shekara 100 ko yana dab da shekara 100, almajan suka ga ya tsalle ya jira, suka ce a malam, su suna ta abin da ƙoƙarin su fita, shi ya yi tsalle ya dira. Ya ce waɗannan gaɓoɓin namu mun tsare su lokacin da muke yarinta, sai Allah ya tsare mana su bayan tsufanmu.
Allah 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 Allah.
Saboda haka ba sharaɗi ba ne dan mutum ya tsufa, kowa ya tsufa sai ya zama wannan, ba haka, ba sharaɗi ba ne.
Na'am.
Ka tsare Allah, ka tsare dokokinsa, zai ga Ubangiji ya tsare maka, ya tsare maka lafiyarka. Dajin a karatunmu na Bughyatul Mushtaq mun faɗi sunayen wasu da yawa waɗanda suka shekara 120 abin da ya sama, kuma har suka bar duniya suna nan da lafiyarsu ta ƙwaƙwalwa, tunaninsu. To ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga wannan tsufa tukub tukub, mutum ya zanto baya iya gane komai, wanda da can ya san da abin amma ya zo ya manta. Wa azabil qabr, da azabar kabari, da azabar kabari, azabar kabari abin da yake cikin kabari na kunci da duhu da gudumar mala'iku da harbin kunama da saran maciji da dukkan wani nau'i na azaba. Yana neman Allah ya tsare shi daga wannan, ko kuma ya tsare shi daga mimma yujibu azabal qabr, ya tsare shi tun a nan kada ya abin da zai jawo masa azabar kabari, kamar rashin kula da ɗahararsa, kamar annamimanci, gulma, kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi ɗan Abbas lokacin da annabi ya zo wucewa ta gaban wasu kaburbura guda biyu, ya ji ana musu azaba, innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzaban fi kabir bal kabir, amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima. Annabi ya ce waɗannan masu kaburburan guda biyu ana musu azaba, kuma abin da ake musu azaba a kansa ba babba ba ne. Annabi ya ce a'a, babba ne, ba babba ba ne, ma'ana bai yi girman da ba za su iya kare kansu daga fada cikinsa ba, abu ne mai sauƙi su kula da abu, amma kuma babba ne saboda barinsa ko sakaci da shi ga abin da yake haifarwa. Ɗayansu baya kula wajen tsarkinsa, zai yi tsarki ya sama ya sa wandonsa najasa ta ɓata sai je haka zai shiga ibada. La yastatir min al-bawl, baya kula wajen tsarki da fitsarinsa, ana baya kula da ɗahara. Wa amma al-akhar, ɗaya kuma kana yamshi bin namima, tun ne mai yawan yawo da gulma, ya je gun wannan ya ziga wannan, ya je kuma ya koma ya ɗauki magana wannan ya kai ma wancan. Wannan cutar tana na cikin 'yan siyasa, musamman 'yan jagaliya, 'yan jagaliyar siyasa. Wani ma sana'a kenan, a kullum in ya fito sai ya je wajen mutane 10 aƙalla, kowanne kuma zai kai masa labarin da yake so ya ji na abokin hamayyarsa da zai ji daɗi in ya zo tashi ya bashi wani abu. Daga nan kuma ya matsa kusa ya je gurin wani, shi ma ya kai masa wasu labarai na ƙarya da gaskiya ya gaya masa don ya ji daɗi, shi ma in ya tashi tafiya ya bashi wani abu. Haka zai yi ta zagayawa a rana, da haka zai haɗa kuɗin cefanen gidansa. To wannan yana daga cikin abin da yake jawo azabar kabari, yana daga cikin abin da yake jawo wa mutum azabar kabari. Shi yasa malamai suka ce a nan da annabi ya nemi tsari daga azabar kabari, ko dai ita azabar, nau'ukan azabar kabari din, kamar duhun da yake cikin kabari da kuncin da yake ciki da kabari yake da shi, Da kunamu da macizai da guduma ta mala'iku, wanda yana cikin azabar kabari, ko kuma yana neman tsari daga abin da yake jawo azabar kabarin, laifuffukan da mutum zai riƙa yi a nan duniya a dalilinsu kuma ya haɗu azabar kabari. Ana binne shi aka juya shi kenan, ya shiga uku, ya shiga tasko, ya shiga cikin wani kukumi da bai san ranar fitarsa ba kuma. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu sun karu akan waɗancan takwas, sai suka zama tilka asharatun kamila. Bayan waɗancan takwas ga alharam ga kuma azabar qabr. To daga nan sai annabi ya ci gaba da wata addu'a ga kansa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a dan ya ƙara wa kansa ganin girman Allah da tsoron Allah, ba dan yana da wata cuta a zuciyarsa ba da aka bar masa yake neman a magance masa ita ko kusa. Zuciyar annabi tsarkakakkiya ce, Allah ya wanke masa ita tatas. To amma yana yin haka dan ya ƙara ganin girman Allah, saboda shi roƙon Allah kadai ibada ce. Ko ba komai ba ka roƙi Allah alama ce da take nuna kayar da kai bawansa ne kuma mai buƙata ne a gurinsa, kuma za ku gushe ba kana wannan buƙata. Kuma sannan dan ya sunnanta wa al'ummarsa da zama sunna ce su ma su tsaya da irin waɗannan addu'o'i ba dare ba rana don su samu kariya. Lokaci yayi, za mu haƙura da fassara abin da ya rage na hadisin sai karatu na gaba. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.